Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu menene amfanin haka? Yanzu matanmu na Hausawa sun koma yanzu su suke sakin batsa. Abin da muke gani Turawa suna yi, muna tsine musu albarka. Yau gashi 'ya'yan Hausawa sun dawo suna yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani, sati 1 zuwa 2 da ya wuce, an saki bidiyon Maryam Booth tsirara, wanda bidiyon ya yi yawo ba inda bai shiga ba. To sai gashi yau ma wata shahararriyar 'yar fim wacce ake shiri da ita a kwana 90 na Arewa 24 an kama bidiyon ta tsirara. Wannan bidiyon shi kuma ba ɗaukar ta aka yi ba, ita ta ɗauka da kanta take nuna tsiraicinta. Yanzu menene amfanin haka? Kin ɗau bidiyon tsiraicinki kina nuna wa saurayinki ko kuma kina nuna wata ƙawarki. Allah ne ya san abin da kuka yi ko kuma kuke yi. To yau gashi Allah ya tona asirinku. Yanzu menene amfanin haka? Shin wai lallai dole ne idan za ku yi irin wannan abin dole sai kun ɗau tsiraicin jikinku kun tura wa 'yan uwanku? Wallahi wallahi saɓon Allah ba shi ne mafita ba. Kin zo kin fito Instagram kina kuka kina cewa ba ke kika yi ba.
Shikenan su sai ta posting, sai ta posting, suna la'anta 'ya'yan mutane.
Yanzu wane ne bai san fuskar ki ba? Wane ne bai gane ki ba? Wannan ra'ayil aini kin nuna fuskar ki. Kowa ya ga wannan bidiyon tsiraicin. Wannan tambaɗewa haka? Ina za mu sa kanmu mu 'ya'yan Hausawa? Tun da nake ban taɓa ji an ce ga 'ya'yan Inyamurai sun yi haka ba. Sai mu 'ya'yan Hausawa wayanda muke da addinin Musulunci a hannunmu. Yau gashi har ya kai ya kawo matanmu su suke nuna tsiraicinsu. Ina za mu sa kanmu? Wallahi wallahi duk soyayyar da kike da saurayi, in dai har ya ce ki nuna mai tsiraicinki, to daga nan soyayyar ta watse. Kar a yi, ba za a yi ba. Allah ne yake kawo saurayin aure. Da zarar Allah ya kawo miki miji, aure zaki. To me amfanin haka? Kin san cewa intanet waje ne wanda za a ajiye abu shekara da shekaru, mu shuɗe zamaninmu ya wuce, amma 'yan bayan bayanmu za su kalla. Me za ki ce ki ce wa Allah bayan kin tafi? Don haka don Allah don Annabi, ko ma namiji ko ma mace, wannan abin da kuke yi wallahi ba dacewa ba ce ba, bai dace ba. Ku dinga ɗaukar tsiraicin jikinku kuna nuna wa junanku. Kuma wani abin ɓacin rai ma shine, ɗaya daga cikin wanda kuke wannan abun shine zai ci amanan ɗaya ya nuna wa duniya. To me kenan? Ka ɓata mata suna ko kuma kin ɓata mata suna, me kike so ki ce? Za ki je gaban Allah ɓata mata sunan da kika yi, ko kuma za ku je gaban Allah da ke da itan za ku je gaban Allah abin da kuke aikatawa ko kuma wanda kuka aikata da baya. Kin ɗau tsiraicinki kin nuna mata, ita ma ta ɗau nata ta nuna miki. Ok, sha'awar mata tashi daga maza ta koma tsakanin mace da mace ko kuma namiji da namiji. To Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri masu saurare, addinin Musulunci bai yarda da mu yaɗa tsiraicin wani ba, don haka ba za mu samu damar nuna muku ba. Muna neman Allah ya mana tsari da irin wannan mummunan aiki. Su kuma masu aikatawa Allah ya shirye su. Menene ra'ayinku game da wannan abu da ya faru? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashinmu na comment.